Kissa ko Makirci kashi na biyu, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Salma ta ci kukanta lokaci ɗaya, ta share hawaye tare da wanke fuskanta don kar Mahmud ya gane ta yi kuka. Ta gama haɗa mai kayan abinci, ta duk ta ɗauka ta nufi ɗakin da shi. Kallo ɗaya mata ya gane ta yi kuka, da idonta ya ɗan sauya kala, duk sai ya ji babu daɗi, ta kuma ba shi tausayi. Inda ba don kar ya saɓa ma mahaifiyar shi ba, to wallahi da ya fasa auren Fauziya, dan baya ƙaunar ganin ɓacin ran Salma ko abin da zai ɗaga mata hankali. Bayan ta ajiye abincin ta koma gefe ta zauna. Tashi ya je kusa da ita ya hugging nata tare da mata magana cikin kunne. "Salma, mai yasa kike yin kuka? Kin san bana son ranki na ɓaci. Dan Allah ki daina sa ma kanki damuwa, please my dear, kin ji?" Ta yi ɗan murmushi tare da faɗin, "Wa ya ce ma na sa ma kaina damuwa? Ka daina tunanin haka baby na, ina farin ciki yanda baka misali." Yayi ɗan murmushi tare da ƙara janyo ta jikin shi. Hajiya Zaliha na zaune a tsakar gida tana gyara shinkafar tuwo. Fauziya ta shigo tana sanye da riga da wando na 'yan kanti, duk sun matse ta, ga wani kitso da ta sha na attachment, ta yafa wani siririn gyale, wai ta rufe gashin amma gaba ɗaya rabin gashin a waje yake. Ta ce, "Amma yau tuwo kuma zaki yi? Daga shigowa na na yi karo da tuwo." Hajiya Zaliya ta ce, "Wai ina kika je ne baki dawo gida ba tun jiya sai yanzu? Na yi ta kiran ki baya shiga." Fauziya ta ɗan taɓa baki tare da faɗin, "Daga dawowa na har kin fara jero min tambayoyi, ko zama ban yi ba?" Ta ɗaura fuska ganin haka. Hajiya Zaliya ta ce, "Ki yi haƙuri ‘yata, hankali na ne ya tashi da ban ganki ba wallahi." Ta ɗan yamutsa fuska tare da faɗin, "Gidan ƙawata na kwana sai ya sa ban dawo ba." Hajiya Zaliya ta washe baki tare da faɗin, "Yar albarka mai ƙashin arziki, albishirinki." Ta ce, "Goro." Ta miƙa mata hannu. Fauziya ta zaro 500 ta ba ta ce, "Wallahi yayi kaɗan, ai 10,000 zaki ban sai ki ji albishir mai daɗi." Fauziya ta ce, "Ni ban da kuɗi, in za ki faɗa ki faɗa, in kuma ba za ki faɗa ba kin ga ba ni kuɗi na." Hajiya Zaliya ta yi dariya ta ce, "Shikenan, bari in faɗa miki, na shawo miki matsalanki. Binta ta yarda Mahmud ya aure ki." Tsalle Fauziya ta yi tare da faɗin, Amma ban son wasa fa." Ta ce, "Wallahi ‘yata da gaske nake nan." Fauziya ta tashi tana rangada buɗa tare da rawa, ta zaro 20,000 ta ba maman, ta ce, "Ga kyautar albishir." Amma ya aka yi ta yarda haka cikin sauƙi? Hajiya Zaliya ta ce, "Ni wasa ce? Wajen wani boka na je ya ban wani turare, ya ce in dai za ni gidan in sa komai na ce mata za ta yarda." Fauziya ta ce, "Amma ina tsoron ta canza ra'ayi, kin san yar uwarki ɗin nan sai a hankali." Hajiya Zaliya ta ce, "Wani ita? In dai akwai bokaye kuma ina da rai, ai sai kin auri Mahmud, wallahi mun ci daula mun barta." Saka saki shewa cikin jin daɗin duniya tasu. Hajiya Zaliha tana sa kaya, Fauziya ta ce, "Ina za ki kuma kike ta sauri?" Ta ce, "Wajen malam mana in je in ji yanzu me abin yi, dan kin san dole sai mun san yadda muka yi muka raba shi da wannan matar tashi, dan yana bala'in tsoronta. Ita ma kin san a tsaye take, sai mun yi da gaske kar ta bata mana shirin mu, sai yasa gwara ma a yi abin da wuri." Fauziya ta ce, "Ni ma ai ban ga ta zama ba, tare za mu." Hajiya Zaliya ta saki dariya ta ce, "Yau yar gari, gwara mu je, in kina da wata matsalar sai ki faɗa mai ma ya miki magani." Suka fita sun isa gidan boka. Yau sun yi sa'a babu kowa a wajen nan, suka zauna a ƙasan kafet ɗin da ke falon. Hajiya Zaliya ta ce, "Kaga likita mai ba da maganin kowane ciwo, mai yaye ma mutum damuwa, wanda ya bi ka ya more, wanda ya bijire maka yana cikin wahala, wa iyaz billah, Allah ya sa mu dace." Ya saki dariya wanda tun shigowansu irin shi na kan Fauziya. Ce, "Wannan fa?" Zaliya ta ce, "'Yata ce wanda na baka labari." Na lashe baki tare da faɗin, "To to to, barka 'yan mata, na ji duk matsalanki, yanzu me kike so a miki?" Ta ce, "Ina so a mallake min Mahmud, sai abin da na ce ya so ni kaman zai yi hauka, ya ji ya tsani matar shi, sai kuma mahaifiyar shi, ita ina so a mallake min ita." Boka ya fara dariya, ya fara duba ƙasa, lokaci ɗaya ɗora fuska gaba ɗaya munin shi ya fito, ya kalli Fauziya ce, "Kina da aiki a gabanki, domin mallakan Mahmud abu ne mai wuya, dan matar shi tana yawan tsayuwan dare, shi ma yana yi." Ta ce, "To yanzu me abin yi?" Ya ce, "Abu ɗaya ne, shine zan sa a yi auren da wuri, in kin shiga gidan sai mu ga ko za mu iya mallake shi. Ga wannan ki dinga amfani da shi kullum." Ta amsa, turare ne. Sannan ya bata wani laya ya ce ta sa a jikinta ta ɗaure. Ta amsa tare da faɗin to. Ya ce kar ta taɓa.
Kwance layin sai an yi bikin. Ya ce su je gida za su ga abin mamaki. Suka bashi kuɗi suka wuce. Fauziya ta ce, anya wannan bokan ya iya aiki kuwa? Hajiya Zaliya ta ce, tabɗi, ai bana tantama akan aikin sa wallahi. Suna fira har suka je gida. Suna isa ƙofar gida suka ga mota, ko ba a faɗa ba sun san Hajiya Binta ce. Cikin sauri suka shiga gidan suka ganta zaune kan kujera a sakar gida. Hajiya Zaliya ta ce, a'a, yaushe kika zo? Ba dai kin daɗe da min daɗe ba? Ta ce, a'a, ban daɗe da zuwa ba. Fauziya ta gaida ta, ta amsa cikin fara'a ta ce, na zo mu yi maganan bikin nan ne tunda kika zo na ji ki shiru. Hajiya Zaliya cikin jin daɗi ce, ai da kira na ma kika yi. Fauziya cikin murna ta ce, gaskiya wannan bokan ya iya aiki. Hajiya Zaliha ta ce, tashi mu je ɗaki mana mu yi magana a ciki. Hajiya Binta bata musa ba, ta tashi suka yi ɗaki, Fauziya kuma ta shige ciki wai ta a dole kunya. Hajiya Binta ce, su Fauziya manya, yanzu an fara yar ɓuya kenan. Suka saki dariya ita da Hajiya Zaliha. Na Hajiya Binta ta ce, to yanzu ni dai na zo in je ne, kun shirya dai ko? Dan nan da sati ɗaya nake so a yi a wuce wajen. Na Hajiya Zaliha ta dafa ƙirji ta ce, sati ɗaya? Ni yanzu ina na ga kuɗi da zan yi siyayya? Hajiya Binta ce, haɓa Zaliha, sai ya mai zaki, bana buƙatan ki sai ko da tsintsiya. Komai zan sa Mahmud yayi. Ta ce, anya ai haka kuwa? Hajiya Binta ta ce, to me a ciki, ai ko ba shi zai aure ta ba, ya kamata ya yi mata kayan ɗaki. Nan Hajiya Zaliya ta hau godiya, amma na ciki na ciki. Hajiya Binta ta zaro yan 1000 ɗaya bandar ɗaya, 100,000 kenan. Ta ce, ga wannan ki fara hidima da shi kafin a kawo abin da za a dafa ma 'yan biki. Ta amsa tana washe baki cikin jin daɗi ta ce, Allah ya saka da alkhairi, in ba naka ba waye zai ma haka? Ta faɗa tare da kallon Hajiya Binta wanda ta ji daɗin godiyar da ta mata. Hajiya Binta tana ta shirye-shiryen biki ba tare da Mahmud ya san tana yi ba. Ta haɗa akwati cikin kwana 2, an sa kaya masu tsadan gaske, an kuma kai gidan su Hajiya Zaliha. Murna wajen Fauziya ba a magana, za ta zama matar Mahmud, za ta kecar sa'a wajen ƙawayenta, har tana ganin irin takun da za ta dinga yi a gidan. Sai dai ko da yaushe ta tuna da Salma sai ta ji gabanta ya faɗi, dan ta san irin son da Mahmud yake mata. Sai dai ita ta ɗau alwashi in dai akwai bokaye a gari da malaman tsubbu, to tabbas sai ta sa Mahmud ya so ta fiye da irin son da yake ma Salma. Wannan kenan. Salma tana kicin tana haɗa ma Mahmud dina kafin ya dawo daga ofis, ta ji kamar muryar Hajiya Binta. Nan ta fito da sauri tana faɗin, sanda zuwa mama. Ko kallo bata ishe ta ba, balle ta ma san tana magana. Ta nemi waje ta zauna tana sakar mata harara cikin tsana, ganin ta ya banza da ita. Ta tashi ta yi kicin ta haɗo mata kayan motsa baki. Bayan ta ajiye ta ce, ke zo nan ki ɗauki wannan abin da ka nan, wa kika kawo ma wa'innan kaya? Wa'innan kayan an gaya miki shi ya kawo ni, wato ni ma in ci ki mallake ni ko? To wallahi ni na fi ƙarfin bokanki, wallahi ki je ki sake shiri. Salma ta ɗauka tare da cewa, ki haƙuri mama. Ta ce, kaya ne. Ta bi ta da harara, yarinya kin shanye min yaro baya ganin kowa sai ke, wallahi dubinki ya kusa cika. A daidai nan Mahmud ya yi sallama ya shigo ya ce, a'a mama, yau ke ce a gidan? Ta ce, eh ni ce muna, tunda kai an hana ka zuwa ba. Ya ce, haba mama, waye zai hana ni zuwa wajenki? Ta ce, matarka mana wacce ta shanye ka, baka ganin kowa sai ita. Ya ce, mama ki haƙuri, wallahi ba haka Salma take ba, yarinya ce mai biyayya. Sai dakata malam, ba shi ya kawo ni ba, manzo kuma dan in ji hakan ba. Abin da ya kawo ni shine in faɗa maka ranar Juma'a ɗaurin aurenka da Fauziya. Nan Salma da ke kicin wani zazzafan hawaye na zubo mata a ido, ko ya za ta zauna da Fauziya a gidan nan a matsayin kishiya? Turƙa shi a da ma ya aka kaya, balle ita ma yanzu ta zama matar Mahmud. Mahmud ɗin shi ma cikin rawan murya ya ce, mama, Friday kuma ai ya kamata a faɗa min da wuri in yi shiri. Ta ce, kar ka damu, na gama komai, gobe za a kawo kaya a sa a kusa da ɗakin matarka don kar a riga cutanta. Ya ce, mama, ɗaki na ne nan, sai dai a sa a na ƙasa. Ta ce, wallahi baka isa ba, sai dai ita wancan mayar ta dawo ƙasa, amma ba ‘'yata ba. Wato tun yanzu ka fara nuna min za ka yi rashin adalci ko? Wallahi ka shiga hankalinka tun wuri. Ya ce, to mama ki haƙuri, yadda kika ce hakan za a yi. Ta ce, shi ne zaman lafiya. Ta ce, ni zan wuce, sai ka fara shiri, kuma an jima ka shirya ka je gidan su Fauziya ɗin dan ka ji mai take buƙata. Ya ce to. Ta tashi tare da faɗin, saura kuma ka ki zuwa. Ya ce, zan je insha Allah. Ta fita ya bi bayanta da 'yar Wato ya bi bayanta don ya raka ta. Bayan ya dawo ya ga Salma a falo, wanda ya tabbata ta ji abin da ya faru, duk sai ya ji babu daɗi. Ta sakar mashi murmushi tare da faɗin, "Sanda zuwa, baby na." Ya ce ta ƙara da cewa, "Lafiya kuwa? Yau na ga jarumin nawa kamar yana fushi." Ta matsa kusa da shi tare da hugging ɗin shi, ta ce, "Please ka yi min murmushi ko zan ji daɗi, ban san ganin ka cikin wannan halin, my one." Ya yi ɗan murmushi tare da ƙara matsi ta a jikinsa. Ta ce, "Na ji duk abin da mama ta ce, kar ka damu, matar mutum kabarin shi, kuma ina murna zan sami yar uwa." Ya ce, "Salma, ke yar aljanna ce." Ta yi dariyar nan ta shiga, wato ta yi dariya nan ta shiga gaya mishi kalamai masu daɗi. Ta ja hannun shi suka yi toilet, nan ta taya shi yayi wanka, sannan ya shirya cikin manyan kaya wanda ta zaɓa mai. Ta kalle shi ta ce, "Kayi kyau mai, mu je ka ci abinci." Bai Musa ba suka nufi dining. Tuwon shinkafa ne, miyan agusi, wato miyan egusi, ya ji dry fish da ganda, ga kuma nama. Ya ci ya ƙoshi har aka kira isha'i. Bayan ya dawo ta ce, "To mai, sai ka nufi wajen ƙanwata don ka ganta, sannan in ka je ka gaida min da ita." Wani irin kallo yake ma Salma, wanda ita ma da kanta sai da ta yi mamaki. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ci mu a cikin shirin na gaba domin mu je mu za ta kaya. Mun gode.